Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Majalisar Dattawan ƙasar nan ta yi watsi da buƙatar Shugaba Muhammadu Buhari na sake yi wa sabuwar dokar zaɓe gyaran fuska wajen cire buƙatar saukar duk wani mai riƙe da mukamin siyasa gabanin shiga takarar zaɓe a shekara mai zuwa. 'Yan majalisun sun bayyana rashin gamsuwarsu da buƙatar yi wa dokar da aka yi wa lakabi da Electoral Act 2022 gyaran fuska da gagarumin rinjaye sa'ilin da aka karanta ta a karo na biyu. Kafin baiwa 'yan majalisun damar bayyana ra'ayoyinsu, 'yan majalisu da dama sun bayyana rashin gamsuwarsu da buƙatar yi wa dokar gyara, a yayin da suka buƙaci majalisar dattawan da ta mutunta umarnin kotu wacce ta hana ta ɗaukar duk wani mataki na sake fasalin dokar. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a makon jiya ya buƙaci da majalisun dokokin ƙasar nan su soke sashi na 84 sakin layi na 12 na sabuwar dokar, wanda ya ci karo da kundin tsarin mulki, wanda ya ce ya ci karo da kundin tsarin mulkin Najeriya. Wannan sashi na kunshe ne da tanadin, wato tanade-tanaden da ke cewa duk wani mai riƙe da mukamin siyasa dole ne sai ya sauka daga kan mukamin sa gabanin tsayawa takarar zaɓe. A ranar Litinin ta gabata, Alkali Inyang Ekwo ya amince da buƙatar da jam'iyyar PDP ta gabatar masa na cewa dokar zaɓen ta riga ta zama dokar ƙasa, saboda haka babu dalilin yi mata gyaran fuska ba tare da bin matakan da shari'a ta gindaya ba. Kotun ta ba da umarnin hana shugaban ƙasa Buhari da ministan shari'a da kuma majalisar dokoki cire wannan tanadi da ke buƙatar masu riƙe da mukaman siyasa cewa ya zama wajibi su sauka daga kan kujerunsu gabanin tsayawa takara a shekara mai zuwa. Nan kuma shugaban kasa Muhammadu Buhari ya goyi bayan cire gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni a matsayin shugaban riko na jam'iyyar APC, kamar yadda gwamnan Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i ya bayyana a hirarsa da kafar talabijin ta Channels a ranar Talata. El-Rufa'i ya ce gwamnan jihar Niger Abubakar Sani Bello ya samu goyon bayan Buhari da gwamnonin APC 19. Sa'an nan ya ce Buhari ne ya ce a cire gwamnan Yobe Mai Mala Buni. Buhari ne ya bayar da umarni a cire shi kuma aka aiwatar. Yanzu kuma gwamna Abubakar Sani Bello na jihar Niger ya gaje shi, kamar yadda El Rufa'in ya bayyana. A cewar El Rufa'i, Mai Mala Buni wanda baya ƙasar zai dawo ne a matsayin gwamnan jihar Yobe, amma ba matsayin shugaban jam'iyyar APC ba. To dangane da wannan batu, gwamnan jihar na Kaduna Malam Nasir El Rufa'i ya ce takwaransa na jihar Yobe Mai Mala Buni ya yi sallama da kujerar shugabancin jam'iyyar APC kuma babu abin da zai dawo da shi kanta. A yayin da yake tsokaci a kan rikicin jam'iyyar tasu wacce ta fada cikin wutar rikicin shugabanci, El-Rufa'i ya ce Buni, wanda yanzu haka baya Najeriya, zai dawo ƙasar nan ne kawai a matsayin gwamnan Yobe, amma ba shugaban jam'iyyar APC na riko ba. Gwamnan ya ce alkalami ya riga ya bushe, domin kuwa shugaban kasa Muhammadu Buhari tare da gwamnoni 19 sun riga sun amince da tuɓe shi daga jagorancin jam'iyyar a matsayin shugaban riko, kuma yanzu haka ma gwamnan jihar Niger Abubakar Sani Bello ne sabon shugabanta. Rufa'i ya ce babu tantama shugaban kasa Muhammadu Buhari ne ya ba da umarnin kwaɓe shi, kuma an aiwatar da wannan umarni saɓanin raɗe-raɗin da jama'a ke yi. Gwamnan ya ce bayan karɓar ragamar jagorancin jam'iyyar da Abubakar Sani Bello ya yi, al'amura sun fara daidaituwa kuma za su dawo da martabar jam'iyyar wajen gudanar da taron ƙasa kamar yadda aka shirya. Jaridar Daily Trust ta ce El Rufa'i ya zargi Mai Mala Buni da shirin hana jam'iyyar gudanar da taronta na ƙasa wajen karɓo umarnin kotu wanda zai hana taron da kuma ɓoye shi. Zuwa yanzu dai Mai Mala Buni, wanda baya ƙasar nan, bai ce uffan ba game da juya mulkin da aka yi masa. To yanzu kuma sai jihar Ebonyi, inda gwamnan jihar ta Ebonyi Dave Umahi ya ɗaukaka ƙara game da hukuncin wata babbar kotun tarayya wacce ta bayar da umarnin sauke shi daga kan kujerarsa bisa sauya sheka da yi daga jam'iyyar PDP zuwa ta APC. Takardar da suka gabatar ta ɗaukaka ƙarar ta ce kotun ta yi kuskure a hukuncin da ta yanke, saboda haka ne ya ce yana da ja da ɗaukacin shari'ar. Takardar ta ce kotun ta gaza bisa dogaran da ta yi da sashi na 68 da kuma sashi na 109 na kundin tsarin mulkin Najeriya, wanda ya ce dole sai gwamna ya bar mukaminsa, wato sai gwamnan ya bar mukaminsa kasancewar ya sauya sheka daga PDP zuwa APC, wato PDP wanda ya ci zaɓe a ƙarƙashin ta zuwa jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar nan, wanda hakan a cewar takardar tamkar yin watsi ne da wani hukunci da kotun kolin ƙasar nan ta taɓa yankewa.
A tsakanin ministan shari'ar Najeriya da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, inda ta ce babu wani tanadin kundin tsarin mulki da ya haramta wa shugaban ƙasa ko mataimakinsa ko kuma gwamna da mataimakinsa daga sauya sheka daga wata jam'iyya zuwa wata. To nan ma mataimakin gwamnan jihar Kebbi Sama'ila Yombe Dabai ya tsallake rijiya da baya sa'ilin da 'yan bindiga suka kaddamar da hare-hare a ƙauyen Kanya, abin da ya sanadiyar rasa rayukan jama'a da dama. Rahotanni sun ce daga cikin mutane 19 da suka mutu a harin hadda jami'an tsaro da ke tawagar mataimakin gwamnan da suka hada da sojoji da 'yan sanda. Wannan kazamin harin na zuwa ne kwana guda bayan harin da aka kai Anene, inda aka halaka 'yan sa kai sama da 60 a yankin. Jihar Kebbi dai na ci gaba da fuskantar munanan hare-haren 'yan bindiga waɗanda ke halaka jama'a ba tare da ƙaƙƙautawa ba. To daga Kebbi sai Kano, inda hukumar tsaro ta DSS ta gayyaci wasu manyan na hannun daman gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Bayanan da kafar yada labarai ta BBC ta samu sun yi nuni da cewa mutanen sun kai kansu gaban hukumar ta DSS a bisa zarginsu da hannu a dabar siyasa. Kwamishinan ƙananan hukumomin jihar Kano Murtala Sule Garo, wanda ya tabbatar da wannan labari, ya ce baya cikin manyan jami'an gwamnatin jihar da suka mika kansu ga DSS ɗin. A tattaunawarsa da kafar yada labarai ta BBC, Fa'iza Alfindiki, shugaban karamar hukumar birnin Kano, ya ce yana cikin waɗanda aka gayyata ɗin. A cewarsa an kuma gayyaci Khalid Ishaq Diso, shugaban karamar hukumar Gwale, da shugaban karamar hukumar Kura Mustapha Abdullahi, da injiniya Bashir Kutama, shugaban karamar hukumar Gwarzo, da masu baiwa gwamna shawara Dr. Sabitu Shanono da Hajiya Maryam Kofar Mata. Faiza Alfindiki ya kara da cewa DSS ta kuma gayyaci mutumin da ke son jam'iyyar APC ta tsayar da shi takarar gwamnan jihar Kano a zaɓen shekarar 2023, AA Zaura, yana mai cewa gayyatar da aka yi mana tana da alaka da yadda za a samu zaman lafiya a jihar Kano. Sai dai rahotanni sun yi nuni da cewa ana zargin wasu daga cikin mutanen ne da hannu a manya-manyan hare-haren daba da aka kai, lamarin da ya yi sanadiyar mutuwar wasu mutane. Nan kuma rundunar 'yan sandan ƙasar nan ta yi kira ga mawadata da ke cikin al'umma da su taimaka a ƙoƙarin gwamnatoci na sama hukumomin tsaro kayan aiki domin samun damar murƙushe miyagun laifuffuka a faɗin ƙasar nan. Muƙaddashin Sufeta Janar ɗin 'yan sandan Najeriya mai kula da shiya ta ɗaya, AIG Abubakar Sadiq Bello, shine ya yi wannan kira a yayin ƙaddamar da wasu manyan motocin jigilar jami'ai guda biyu da Alhaji Najib Koguna ya bayar gudunmuwa ga rundunar 'yan sandan kwantar da tarzoma ta Mopol 9 da ke jihar Kano. A cewarsa, baya ga yaukaka dangantaka a tsakanin 'yan sanda da jama'ar gari, gudunmuwar za ta kuma inganta ayyukan rundunar.
Ko kuma kyauta da aka yi mana a Nigeria Police through number 9 a squadron, PMS squadron a nan Kano. Kuma muna ƙara kira ga jama'a, al'ummar jihar Kano da Jigawa, wanda su ne suka hada suka zama the Nigeria Police AIG Office Zone 1, cewa su kwaikwayo da wannan abin da wannan ɗan taliki ya yi mana na ƙoƙarin tallafa ma rundunar 'yan sanda saboda su ci gaba da ayyukansu yadda za su taimaka ma jama'a a samu zaman lafiya a ƙasar nan.
A nasa jawabin bayan godiya ga mutumin da ya ba da gudunmuwar, kwamandan rundunar 'yan sandan kwantar da tarzoma ta Kano ACP Shu'aibu Bello ya ba da tabbacin kulawa da motocin.
Motoci ne ana ce musu na ɗaukar 'yan sanda da yawa, troop carrier. Ita ce muka kamfaninmu Triple K Investment ya donating wa Mopol 9. Yes. Guda biyu.
To akwai alkawari da aka zuwa yaushe za a cika?
Akwai alkawari za a cika shi very soon. Za mu importing guda huɗu, za a ba wa mai girma AIG Zone 1, sannan za a ba Commissioner of Police su ma nasu na Kano Command guda biyu kamar irin wannan.
Me ya tunzura ka yin wannan taimako?
Kamar yadda na ce, ba abu ne na taimakawa kai gaskiya. Ni I feel yadda Kano take ƙasa ce ta kasuwanci, kasuwanci muke yi, ba zai yiwu mu zauna muna kasuwanci mu zauna mu bar su su ma suna ta yi. Mu ma dole ɗan abin da muka samu mu iya ɗan taɓuka abin da za mu yi ko da daga cikin unguwa ne.
Ƙungiyar.
Ƙungiyar Matan Sojojin Najeriya NAOWA a ƙarƙashin Birged ta 17 da ke jihar Katsina ta buƙaci mazaje da su riƙa ƙyale mataye na yin ilimin zamani da na addini domin inganta rayuwar al'umma. A jawabinta a yayin bikin Ranar Mata ta Duniya a jihar, shugabar ƙungiyar mata wacce ta samu wakilcin Malama Safiya Abdulmajid ta ce manufar bikin ita ce wayar da kan mata su san haƙƙoƙinsu. Ta kuma bayyana cewa sakamakon bikin Ranar Mata ta Duniya da ake gudanarwa a duk shekara, yanzu haka ana samun mata suna shiga aikin soja da na likita da sauran ayyukan taimakon jama'a. Bikin na bana mai taken kawar da son zuciya ya bayyana cewa haƙƙin mata wani ɓangare ne na haƙƙin ɗan adam.
Muna biki namu na ranar mata, kamar yadda ka san yau ranar mata ne duk duniya gabaki ɗaya. So shine muke zuwa muna buɗawa mata kai su san cewa ya kamata su riƙa hitowa suna karatu, suna zama wani abu nan gaba. Ka san kamar yadda da ake maza, mata ba sa fitowa a komai, amma yanzu Allah ya sa mun samu irin wannan ranan, ya sa muna samun muna wayar da kan mata, ana samun suna fitowa, muna samun likitoci, muna samun sojoji. To muna son haka ya ci gaba a cikin al'amuran mata.
A wani yunƙuri na inganta dangantaka da al'ummar gari, rundunar sojin Najeriya ƙarƙashin sashen harkokin farar hula na rundunar ya bayyana cewa sojojin ƙasar nan ko rundunar ta samu rahotanni tare da ɗaukar matakai akan ƙorafe-ƙorafen take haƙƙin bil'adama har guda sama da 500 da jami'anta suka aikata a cikin shekaru 6. Hakan na zuwa ne a yayin wata ganawa da sashen ya yi da 'yan jaridu akan ƙulla kyakkyawar dangantaka da kafofin yaɗa labarai da nufin taka rawa wajen magance matsalolin tsaro a Najeriya. A baya dai wasu ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama irin su Amnesty International da wasu 'yan Najeriya sun sha yin zargin rundunar sojin ƙasar nan da cin zarafin fararen hula. Batun da shugaban sashen harkokin farar hula na rundunar, Manjo Janar Marcus Kangye, ya yi ƙarin haske game da wannan ɓangare da ke ƙarƙashin sashensa wanda ke kula da ƙorafe-ƙorafen farar hula akan soji. Ya kuma ƙara da cewa sai an yi ƙwaƙƙwaran bincike kan dukkanin ƙorafe-ƙorafen da ake samu, kuma a lokuta da dama wasu na da inganci a yayin da wasu ba su da shi. Alƙaluman da sashen ya bayar sun yi nuni da cewa an samu nasarori a ƙorafe-ƙorafe akan jami'an sojin ƙasar nan bisa zargin su da take haƙƙin ɗan adam, lamarin da aka danganta da yawan tarukan wayar da kan jama'a akan sanin tasirin wannan ɓangare na sashen farar hula na rundunar sojin Najeriya. Ƙungiyar dillalan man fetur masu zaman kansu IPMAN ta musanta cewa tana ɓoye fetur ko kuma ɓoye fetur ɗin da ake zargin wasu dillalai da yi shine ya ƙara ta'azzara matsalar ƙarancin man fetur da ake fama da ita a Najeriya. Shugaban ƙungiyar IPMAN shiyar Arewa maso yamma, Alhaji Salisu Tantan, ya musanta wannan zargi a yayin wata hira da ya yi da kafar yaɗa labarai ta BBC, inda ya ce mambobin ƙungiyar na iyakar bakin ƙoƙarinsu domin ganin an kawo ƙarshen matsalar ƙarancin man fetur da ake fuskanta. An shafe tsawon makonni ana fama da matsananciyar wahalar man fetur a jihohi da dama na Najeriya, lamarin da ya haddasa wahalhalu ga masu ababen hawa baya ga ƙaruwar farashin sufuri. A cewar Alhaji Salisu Tantan, baya tunanin akwai wani dillali mai gidan mai da zai ɓoye mai domin mutane su wahala. Ya kuma musanta zargin da ake yi na cewa dillalan man kan saye man su ajiye, idan aka yi ƙarancinsa sai su tsawwala farashi. To nan kuma shirin zai dakata, alabashi bayan dawowar mu daga takaitaccen hutu za ku je mu da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa farashin man diesel ya ƙaru da kaso 30 cikin 100 a Najeriya. Ku biyo mu zuwa sashen labaran kasuwanci domin jin wannan da ma wasu.
Every day comes with a different story. Nominal life, maximal life. Everyone has a place to be heard. If it's a Your discourse, then it's special. Special Report on Channels Television, bringing the news out of the news. Monday, 4:30 p.m.
Coronavirus ko COVID-19 a taƙaice, wani katafaren jinsin ƙwayoyin cuta ne dangin virus da ke haddasa nau'ukan rashin lafiya tun daga mura har zuwa cututtuka masu tsananin gaske. Ƙwayoyin cutar COVID-19 da suka haddasa annobar da ake fama da ita a halin yanzu wani sabon nau'in virus ne da ba a san shi a jikin ɗan adam ba. Tsawon lokacin da ƙwayoyin cutar COVID-19 ke buƙata kafin su balaga sun kai tsakanin yini guda zuwa kwanaki 14, akasari ma suna balaga a cikin kwanaki 5. Manyan alamomin cewa an kamu da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da mashako, zazzaɓi, tari, sarkafewar numfashi. Idan ta yi tsanani, cutar na iya sabbaba ciwon maɗaukai, matsananciyar matsalar sarkafewar numfashi da lalacewar ƙoda har ma ta kai ga mutuwa. Wasu matakan kariya da kamuwa da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da yawan wanke hannuwa da ruwa da sabulu. Idan ba a samu ruwa da sabulu ba, sai a tsaftace hannuwa da man wanke hannu sosai. A bar tazarar akalla mita 1 ko kafa 3 tsakaninka da duk mutumin da ke tari ko attishawa. A kiyaye laduban yin attishawa ko tari da suka haɗar da rufe baki da hanci da damtsen hannu ko tissue paper a yayin tari ko attishawa, sa'an nan a jefa cikin kwandon shara nan take. A kaucewa taɓa idanu, hanci da baki. A gaisa da jama'a ta hanyar ɗaga hannu ko kaɗa kai ko kuma ɗan sunkuyar da kai. A gaggauta garzayawa zuwa asibiti da zarar an ji alamar zazzaɓi ko tari ko kuma sarkafewar numfashi. Domin yaƙar annobar COVID-19 a Najeriya, sai a kira lambar wayar cibiyar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta Najeriya wato NCDC. 080 0970 000 10. Haka zalika, za a iya kiran layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Kano 080 503 033 43, 080 999 732 92, 080 397 044 76. Sai kuma layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Lagos 080 231 694 85, 080 335 655 29, 080 528 172 43.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke wannan manhaja ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta. Nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma lokaci ya da shirin zai ɗora, inda farashin man diesel akan kowace lita a Najeriya ya kai naira 620 zuwa naira 625 a wasu gidajen mai. Abin da ke nufi da cewa an samu ƙarin kusan kaso 30 cikin 100 akan farashin man na diesel a cikin makonni biyu. Haka wannan yanayi yana zuwa ne a daidai lokacin da ake fargabar halin da kasuwar man fetur za ta tsinci kanta a ciki idan har ƙasashen Turai suka haɗa kai da Amurka wajen daina sayan man ɗanyen mai na ƙasar Rasha saboda yaƙin da take yi da ƙasar Ukraine. To nan ma wani kamfanin da ke sanya idanu akan basussukan da ake bin ƙasashe ne ya ce nan ba da jimawa ba ƙasar Rasha za ta kasa biyan basussukan da ake binta. Kamfanin Fitch Ratings ya ce a ganinsa Rasha za ta gaza biyan basussukan nan ba da jimawa ba. Ana kiran tsarin da kamfanin ke amfani da shi da credit ratings, kuma a wannan karan masu zuba jari na ɗari-ɗari wajen sayan takardun lamuni daga ƙasar Rasha.
A cikin wannan makon Rasha ta da kanta ta ce takunkumin da aka kakaba mata na iya shafar lokacin da za ta iya biyan basussukan da ake binta. Wannan dai shine karo na biyu da Fitch ɗin ya fitar da rahoto akan gazawar ƙasar Rasha wajen biyan basussuka, wanda masana ke kallo a matsayin koma baya. To daga ƙetare kuma, mahukunta a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya sun kori sama da sojoji 80 daga bakin aiki sakamakon zarginsu da aikata laifuffuka da suka hada da cin zarafi da tursasawa jama'a tare da kafa shingaye ba bisa ka'ida ba. Al'ummar ƙasar dai sun jima suna kokawa akan yadda sojoji ke cin zarafin su tare da haɗin bakin wasu dakarun haya na ƙasar Rasha. A yayin da wasu kafofin yada labaran ƙasar ke kallon wannan mataki a matsayin farfaganda, fadar shugaban ƙasar ta bakin kakakinta Albert Yoloke Mokopme ta ce ɗaukar wannan mataki tamkar saka ɗa'a ne a cikin rundunar sojin Afirka ta Tsakiya. Wannan da ya ba shine karo na farko da hukumomin ƙasar suka ɗauki irin wannan mataki ba, domin a shekarar 2021 sai da hukumomin suka ɗauki matakan sallamar wasu daga cikin sojojin ƙasar, matakin da jama'a suka yaba, wato suka daɗe suka riƙa yabawa. Wasu bayanan da ke fitowa a baya bayanan na nuna cewa daga cikin sojoji 80 da aka kora daga aiki, bakwai daga cikinsu an same su da laifin tursasawa jama'a tare da kafa shingaye ba bisa ka'ida ba. Masharhanta dai na hasashen cewa muddin hukumomin wannan ƙasa ba su ɗauki matakin da ya dace ba tare da sanya idanu akan waɗannan sojoji da aka kora daga aiki. Paul Crescent Baninga wani ɗan rajin kare haƙƙin bil'adama ne, yana mai bayyana cewa waɗannan sojoji da aka sallama za su iya canza tunani zuwa kama aiki tare da 'yan tawaye. Sabili da haka, a cewarsa, ya zama tilas gwamnati ta nuna halin ba sani ba sabo. Fadar shugaban Amurka ta ce akwai yiwuwar ƙasar Rasha na shirin ta kai hari na guba akan Ukraine, kuma ya kamata mu sanya idanu. Kakakin fadar White House Jen Psaki ta ce ikirarin da Rasha ke yi na cewa ta damu da wasu ɗakunan bincike na Amurka da ke cikin Ukraine abubuwa ne masu ɗaure kai. Amurka ta kuma ce ta damu matuƙa cewa yankin na iya ci gaba da wato yaƙin na iya ci gaba da rincaɓewa, musamman a ɓangaren amfani da sinadari mai guba da bama-bamai masu guba. Wani jami'in gwamnati a Turai ya ce muna da dalilai da suka sa muka damu. Gwamnatocin yammacin Turai sun ce damuwarsu ta biyo bayan yadda Rasha ta riƙa amfani da sinadarai da bama-bamai masu guba a yayin da ta mamaye wasu yankuna a baya. Ms. Psaki ta kuma ce tilas mu sanya idanu akan matakin da Rasha ke ɗauka domin tana iya amfani da waɗannan makamai a Ukraine, makaman da aka haramta yin amfani da su. Daga fagen wasanni kuma, kocin PSG Mauricio Pochettino ya caccaki tawagar jami'an da suka yi alkalanci a karawarsu da Real Madrid a gasar zakarin nahiyar Turai zagaye na biyu, inda ya tambayi dalilin da ya sa ba a yi amfani da na'urar VAR ba wajen soke ƙwallon farko da Real ɗin ta ci, wato da Real Madrid ɗin ta ci, wacce ta buɗe ƙofar fitar da ƙungiyarsa daga gasar zakarin nahiyar Turai ɗin a ranar Laraba. A cewar Pochettino, abin kunya ne ganin yadda Real Madrid ba ta samu nasarar jefa ƙwallon farko ba sai da Benzema ya yi wa mai tsaron ragarsu Donnarumma keta, alkalin wasa kuma wato ya masa keta, alkalin wasa kuma na gani suka yi biris da abin da ya faru. Da fari dai zakarin na gasar Ligue 1 sun sa ran tsallakawa zuwa zagayen quarter finals bayan da Kylian Mbappe ya jefa ƙwallo ta biyu a ragar Madrid, amma daga bisani Benzema ya jefa musu kwallaye uku aka tashi wasa ci 3-2. Kayan da PSG ta sha a daren ranar Laraba ya sanya adadin ficewarta daga gasar zakarin nahiyar Turai a zagayen sili ɗaya kwale kaiwa sau huɗu bayan da suka samu nasara a zagayen farko na karawar da suka yi a wannan zagaye. Nan kuma tauraron dan wasan gaba na Manchester United da ƙasar Portugal Cristiano Ronaldo mai shekaru 37 ya tattauna da wakilinsa Jorge Mendes akan makomarsa a Old Trafford, in ji jaridar Sun. Sannan kuma tauraron dan wasan gaba na Bayern Munich dan ƙasar Poland Robert Lewandowski mai shekaru 33 na ɗaukar hankalin Manchester United, In ji jaridar Bild ta ƙasar Jamus. Kociyan Aston Villa Steven Gerrard na son ƙungiyar ta yi amfani da damarta wajen sayan Philippe Coutinho a kan Euro miliyan 40. Sai dai kuma dole sai dan wasan na Brazil mai shekaru 29, wanda ya taka rawar gani a zamansa na aro da ya yi daga Barcelona, ya rage albashinsa na fan 480,000, in ji jaridar Telegraph. Haka kuma Villa za ta iya neman dan wasan tsakiya dan Ingila Kalvin Phillips idan har Leeds ta faɗi daga gasar ta Premier. Ƙungiyar ta tattauna akan dan wasan mai shekaru 26, kuma masu yi wa ƙungiyar zawarcin 'yan wasa sun nuna sha'awarsu a kansa, in ji jaridar Athletic. Juventus na shawara akan ko dai ta ƙara wa ɗan wasanta na gaba ɗan Argentina Paulo Dybala kwantiragi ko kuma ta nemo ta dawo da Paul Pogba, wanda ta sayar wa Manchester United a shekarar 2016, in ji jaridar Tuttosport, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku shi, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wasalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.